أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan zama na ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi ziyara da mahimmancinta da kuma wato hikimarta a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda yake zo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. A zaman da ya gabata mun yi muhawala, wato yunƙuri na amsa tambaya wadda take cewa idan ziyarar imami ko ma'asumi ta zamanto cewa abu ne wanda yake ma'anawi, wanda za a iya yi daga nesa, to menene hikima ta zuwa makwancin su ma'asumai alaihimussalam? To domin mu ba da wannan amsa, mun faɗi muƙaddimomi wadda take da alaƙa da wato ainihin ma'ana ko kuma wata haƙiƙa wadda muka yi bayani akan cewa ɗan adam yana da ɓangare na gangar jiki, sannan yana da ɓangare na ruhi. Kuma muka ce kowanne daga cikin waɗannan abubuwan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi aikin shi, kuma mafi yawanci ayyukan nan suna zuwa ne tare, ta yadda ayyukan gangar jiki sukan zama muƙaddima, wato shimfiɗa na samar da ayyukan ruhi ko ayyukan zuci. Har muka misalta da zikiri da sallah da aikin hajji, ta yadda zikiri na faɗinsa a gangar jiki shine ruhi, afwan, harshe ya ce alhamdulillah, amma haƙiƙar alhamdulillah tana cikin ruhin mutum ta halarto wannan alhamdulillah ɗin a matsayin zikiri na haƙiƙa na gaske na godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakanan muka ce in muka ɗauki sallah, hakanan wato ainihin ayyuka na gangar jiki na zahiri da muke gani, ruku'u, sujada, karatu da fuskantar alƙibla, dukkaninsu muƙaddima ce ta khushu'i, wato tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala da halarto Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma jin tsoronsa da kuma misaltuwa da ayyukan da ya wato ainihin kallafa mana a cikin ayyukanmu na ibada. Ta yanda muka ce idan wato ainihin wancan na gangar jiki ɗin ya samu matsala, to na ainihin zuciya ma da ruhi ba za su iya haƙƙaƙa ba, zai zamanto ba su da ƙima, ba su da itibari. Hakanan akasi, shi ma inda mutum zai zo ya zamanto wato ainihin yana da khushu'i da komi, amma kuma Ɗaya daga cikin muƙaddimomin wa zahiri kamar fuskantar alƙibla ko yin ɗaya daga cikin wasu abubuwa na wajibai a sallah, to shi ma zai zamanto cewa wancan khushu'in da halarto Allah subhanahu wata'ala ɗin zai zamanto cewa baya da ƙima, saboda wannan muƙaddimomin nashi sun wato ainihin sun karye da sharuɗa. Hakanan aikin hajji, ɗawafi da muke gani na zahiri muƙaddima ne, wato shimfiɗa ne na kaiwa ga ɗawafi na haƙiƙa, wato ɗawafin zuciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan wannan ma'anar ta fito, sai mu zo mu ce ziyarar a'imma alaihimussalam ɗawafi ne ko tafiya ce ko zuwa ne akan doron ƙasa, amma kuma haƙiƙanin tafiya ce a cikin duniyar ma'ana. Me muke nufi da wannan magana? Kafin mu warware ta a dunƙule, shine lokacin da ka zo kake so ka je ka ziyarci imami, da gaske in ka zauna ka ziyarce shi a gida ka ziyarce shi, amma idan ya zamanto cewa kana da muƙaddima ta gangar jiki ta zuwa gurin imami alaihi salam domin ka gabatar da wannan ziyara a wannan bigire na doron ƙasa na wannan wato ainihin makwanci nashi, to zai zamanto cewa ka samar da muƙaddima mai kyau wadda za ka wato ainihin samu shiga cikin wannan duniya ta haske domin ka ziyarci imami haƙiƙanin ziyara. To wannan shine. Saboda haka idan muka duba za mu ga kamar yadda muka ce ɗan adam yana da bu'udaini, wato ab'ad guda biyu, wato ainihin ɓangare guda biyu na gangar jiki da ruhi, kuma muka misalta da ayyuka na ibada da sauransu. To a nan sai mu zo mu ɗauki bahasin ita ziyara, wadda ziyarar nan ɗaya daga cikin ayyuka ne masu wato ainihin girma, masu daraja, masu kima, waɗanda suka kiyaye mana wato ainihin addini da waɗanda suka zo da addinin. Misali yanzu ka ƙaddara la samahalla, sai ya zamanto ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya bar wannan duniya, amma ba a san ina makwancin shi yake ba, misali ne nake bugawa. Saboda haka zai zamanto cewa tunda ya ce duk wanda ya ziyarce ni ina da rai ko ba na wannan duniya, to sai muke so mu zo mu ziyarci manzon Allah, amma ba mu san yana ina ba. To kaga yanzu wannan ma'ana ɗin, ta ziyara za mu iya yin ta, mu karanta ziyara daga nesa, assalamu alaika ya Rasulallah da sauransu. To amma wannan muƙaddimar ta ziyarta shi, mu je Madina, mu je Rauda domin mu wato ainihin zauna mu halarto da zuciyarmu domin ziyartar mutum cikakke, wato al'insanul kamil, cikakken mutum wanda ya kai ga duk wata martaba da maratib wanda ɗan adam yake iya samu a wannan duniya da kuma duniyar gobe ƙiyama, to sai muke so mu ziyarce shi. To wannan ma'anar ta ziyartar shi sai ta fi ƙarfi a lokacin da muka halarci wannan bigire akan mu zauna daga nesa ko a gida mu ziyarce shi. Ita ma ziyara ce, amma ba za ka taɓa haɗa ta da wannan ba, saboda a nan an ba kowane ɓangare na cikin waɗannan ɓangarori guda biyu aikinsa, saboda haka aiki zai cika yanda ya kamata. Saboda haka idan muna so mu haɗu da al'insanul kamil, wato cikakken mutum, ma'aiki da kuma a'imma alaihimussalam, to wannan tawajjuhi ɗin na zahiri da muke gani muke zuwa wannan kaburbunan nasu, to zai zama muƙaddima ta wato ainihin samun dama domin ziyartar su da ma'ana ta haƙiƙa. Da mutum yana iya fahimta, yanzu misali muƙaddara muna iya fahimtar menene haƙiƙanin Sayyidu Shuhada alaihi salam, Imam Hussein.
Menene haƙiƙanin Imam Hussein? Sannan mutum zai iya wato ainihin fahimtar haƙiƙanin menene sahibul asri wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To idan mutum ya kai zuwa ga wannan, to zai zamanto ya samu idraki. Sannan wato wannan idrakin da kuma fahimtar haƙiƙanin ma'ana zai kai mutum zuwa ga daraja ƙololuwa, ƙololuwa da kuma maƙurar daraja wajen ainihin samun irtibaɗi da su. Yani idan na fahimci haƙiƙaninsu kuma na samar da wannan muƙaddima, saboda muƙaddima ita ziyarar a'imma ta yadda insha Allah nan gaba za mu zo a cikin wasu daga cikin ɓangarorin matanonin ita ziyara, akwai abin da ake cewa arifan bi haƙƙihi, wanda ya ziyarci imami kuma ya san haƙƙinsa, wato haƙiƙanin menene shi wannan imami da kuma menene haƙƙinsa a kaina ni maziyarci. To a nan wasu daga cikin manya-manyan sharuɗɗan ziyara suke haƙƙaƙa. Ga sanin haƙiƙanin shi, ga kuma yin muƙaddima ta zuwa makwancin shi mai tsarki mai alfarma. To a nan sai ya zamanto ziyara ta samu muƙaddima ta wato zahiriya da kuma jismiya. Me ya rage shine ziyara ƙalbiya ma'anawiyya, wadda kuma a nan ne mutum zai yi idrakin wa yake ziyarta, menene ziyara ɗin nan da na ziyarce shi, menene nata'ij ko kuma menene hikimomi na wannan ziyara da na zo. Shi yasa dukkanin a'imma alaihimussalam wanda yake zuwa wato ainihin ya ziyarce su ya san wannan ma'ana ɗin. A gida nakan ziyarci misali a matsayina na mabiyin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da a'imma alaihimussalam, misali nakan ziyarci kowane imami a kowace rana, ko kuma wasu ranaku nakan ware wasu ranaku domin in ziyarci ɗaya daga cikinsu ko biyu ko uku daga cikinsu, ya danganta. Wannan kenan yana magana idan mutum yana zaune a gidansa ko a wurin aikinsa ko a gonarsa ko wani abu mai kama da haka, ko bayan ya gama sallolinsa. To amma duk ranar da Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ka je wato makwancin Imam Hussein a Karbala, ka je makwancin wato ainihin Imam Ali alaihi salam a Najaful Ashraf, ka je Samirra, ka je Madina, ka je ka ziyarci a'imma da suke a Samirra da kuma Madina, ka je Mashhad zuwa ga Imam Rida salawatullahi wa salamuhu alaihi, ka ziyarce shi. To anan za ka ji akwai bambanci, haƙiƙanin bambanci. Ba za ka taɓa haɗa wannan ziyara da ka ziyarci Imam Hussein alaihi salam a gida ko a gona da kuma wadda ka je kusa da makwancinsa mai tsarki ka ziyarce sa ba. Ma'anawiya ta bambanta, wato samun nutsuwa da samun wato ainihin haske da ɗuma'anina, to suna baibaye mutum ta yadda idan yana karanta ziyara ɗin nan zai ji yana karanta haƙiƙanin ziyara ɗin, musamman ma idan wannan sharaɗin na arifan bi haƙƙihi ya tabbata, wato ya zamanto mai ziyara yana da wannan hisla ɗin ko sharaɗi na wato ainihin ziyara ta wato a'imma alaihimussalam. Saboda haka a nan kenan kaga idan muka zo sai mu ƙara kwatantawa da waɗancan abubuwan da muka yi, sai mu ce to kenan ita ziyara ta zuciya ita ce asali, wannan ziyara ɗin ta baɗini ta ruhi ita ce asali, amma ziyara ta zuwa a fili da kuma karantawa da baki, waɗannan dukkaninsu muƙaddimomi ne waɗanda a kansu ne ake ɗora waccan ziyara ɗin Ta wato ainihin batini, wato ainihin ta baɗini da kuma ta ruhi. Ka gani? To wannan kenan. Saboda haka waɗannan ma'anoni da muka faɗa a dukkaninsu suna ɗaya daga cikin hikimomi na ziyarar a'imma alaihimussalam. Wato a baya mun faɗi hikima ta hatta mata ba mata ma'asumai ba, mun faɗi hikima ta ziyarar ɗan uwanka mumini, mun wadda muka ce Allah subhanahu kaman inda khalisa ce, wato ziyara ce ba don neman wani abu ba, Allah subhanahu za a rubuta mutum a cikin waɗanda suka ziyarci Allah subhanahu wa ta'ala akan al'arshi, wanda kuma alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama wanda ya ziyarce shi. Menene karramawa ta Allah subhanahu wa ta'ala? Shine kubutarwa daga wuta da shigar da mumini cikin aljanna. Haka muka faɗa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa cewa wanda ya ziyarce shi zai wato ainihin cece shi. Hakanan a imma su ma akwai wannan falala ɗin ta ceto, wanda in mutum ya ceci wato ya ziyarci imami, to kuma wato ainihin zai fuskanci wannan ceto a ranar gobe kiyama. Sannan muka faɗi wato ainihin wasu daga cikin hikimomi ɗin, wato nuna wa a'imma alaihimus salam wato ainihin muna nan akan cika alkawarinmu na wilaya zuwa wato ainihin gare su, sannan kuma da wato raya al'amuransu gabaki ɗaya. To a nan kaga mun fahimci kuma ita hikima wadda take sabuwa ce a gare mu, bambanci tsakanin ziyara ta nesa da kuma ziyara ta kusa. Ta nesa kana gidanka, ta kusa kuma ka je makwancin imami masumi salawatullahi wa salamu alaihi domin ka ziyarce shi. Muka ce kuma wannan ziyara tana ƙara wato ainihin kusantowa da mutum zuwa gare su, domin ta zama muƙaddima ce da gangar jiki yake buƙata domin ya samu wato shimfiɗa da muƙaddima mai kyau ta yin ziyara ɗin ta haƙiƙa. Ita ce ziyara ta zuciya kuma wato ainihin ziyara ta ruhi. To a nan za mu iya ƙarawa da cewa a cikin waɗannan ziyarori ko kuma a cikin hikimomi na ziyara akwai abin da cewa za mu iya cewa karramawa, ita ziyara zuwa kusa kenan, karramawa da kuma girmama ita gangar jikin ta su a'imma alaihimussalam. Wato kamar yadda ruhin a'imma yake maɗaukaki, mai falala, mai daraja a wurinmu da kuma a wurin Allah subhanahu wata'ala, haka wannan gangar jiki tasu mai tsarki da take kwance a wannan guri take da girma da darajar da za mu iya zuwa mu je mu ziyarce ta. Ba wai gangar jikinsu ba, hatta inda za a ce ga takalminsu salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in, tun daga kan ma'aiki har zuwa sahibul asri wa zaman, ga takalmansu a ajiye a wani guri, muka tabbatar da cewa tarihi ya tabbatar da cewa wannan takalmansu ne, to za mu tashi mu tafi mu je mu ziyarce shi domin mu girmama takalmin wannan ko tufafinsu, ko kuma a ga wata rijiya da wani imami ya gina, to za mu tashi mu tafi mu je mu ziyarci wannan rijiya da take da alaƙa da imami ko take da ma'aiki alaƙa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi. To anan za mu dakata saboda lokacin shirin ya ƙare, amma a shiri na gaba, zama na gaba insha Allahu za mu kawo ci gaban wannan shiri. Ku dakace mu har zuwa wancan lokaci, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.